Duk mutumin da yake da tsananin fushi, to za ka same shi yana samun matsala a addini, yana samun matsala a rayuwa. Duk wanda yake da fushi ba zai iya addini ba, saboda a cikin addini Allah ya ce duk hukuncinsa sai ka yi haƙuri ka iya yi. Fasbir li hukmi rabbik. Kuma idan za ka yi addini, to sai an cutar da kai. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru. Idan baka da haƙuri ba za ka iya addini ba. Shi yasa babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe da yasa ya ci nasara shine haƙuri. Isbir ala ma yaqulun fasbir sabran jamila. To sai Allah ya ce da shi wannan hakurin ba kai kaɗai kai ba, ‘yan baya ma fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban abin da ya taimake shi, kuma sai Allah ya sa masa hakurin ya zama a jikinsa yake ɗabi'a ce tun kafin ya zama annabi, dama haka yake. To duk wanda Allah ya taimake shi yana da iya kamewa da iya haƙuri da dannewa idan an masa ba daidai ba, to za ka samu ya fi cin nasara a dukkan al'amura. A addini yana gaba da waɗanda suke da yawan fushi, sannan a cikin rayuwa kuma yana sama da waɗanda suke da saurin fushi.